Don gudanar da wa'azin Alƙur'ani. Kuma taken karatunmu na yau shine, tunda mun zo unguwar Makera, to taken shine ana zaton wuta a makera sai ta tashi masaka. Tafiya Alƙur'ani, an daɗe ana maganganun cewa mabiya ƙur'ani ku yi hattara, za su kawo tashin hankali, ku bi a hankali da su. Har in kana da taro da kwabo masu a ce to kai yanzu wane da kake bin su, radda rigima ta tashi wa ƙona ma dukiya za a yi, kai wa ya ce ma za a yi faɗa? Wanda bai riƙe da allura, bai riƙe da reza, to Allah gafurur rahim. Masu cewa za a yi hitinai, ana bincikawa sai ga su da bindigu, sai ga su da bama-bamai. Mu da muke riƙe da ƙur'ani kuma an bincika babu reza, amma masu karanta hadisi sai ga bindigu cikin kayansu. Saboda haka ana zaton wuta a makera sai ta tashi masaka. Saboda haka idan kana neman addini na zaman lafiya da kwanciyar hankali, bi ƙur'ani. Duk wanda ke bin ƙur'ani aka ga alamu na tashin hankali jikin shi, to ƙaramcin fahimtar ƙur'ani ne. Amma kafiri da ke bautar gunki wanda bai bautawa Allah, doka Allah ya kawo da la'an nahiya ya hana, ya ce daidai da zagi kakka sake ka zagi mai bauta ma wani Allah. Shin wanda aka hana ka zage shi, ya za a yi har aje magana bindiga, har aje magana bam? Saboda haka minhum takhrujul fitnatu wa ilaihim ta'udu. Daga wurin su dama fitina ta hito, kuma wurin su ta koma. Amma shi Allah ce waye wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Saboda haka akwai maganganu ɗimbi da ake yi wanda ake koran mutane daga ƙur'ani. Yau za mu kuma ɗauko magana, za mu haro daga tsakiyar kan biri har zuwa ga bindin shi bi iznillahi ta'ala. Saboda haka duk wanda ke ma barazana ko mazure ko yake baka tsoro da ƙur'ani, to jahilin ƙur'ani ne, bai san ƙur'ani ba. Allah da ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, allazina yad'una min dunillahi, masu bautan wani Allah ba Allah ba. Sai Allah ce wala tasubbu, kar ku sake ku zage su. Idan kun zage su me zai faru? Fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi. Su sai su zagi Allah saboda kiyayya da kuma rishin ilimi. Dalili saboda abin da suka yarda da shi kenan, sun yarda su mutu kan gunki. Sai ka zo ka zagi gunki, da haka za su tuno kai kuma mai kai so. Amma a lokacin da ka ƙi zagin gunki, to kare ma Allah ka yi. Dalili saboda shi za a zaga in ka matsa. Amma za ka yi wa'azi da bayani cewa bautawa gunki haramun ne. Me dalili? Dalili ba zagi ba ne, ayoyi ne da hujjoji da misalai Allah ya buga cikin Ƙur'ani. Idan ka gaya wa mutum, in ya gane kansa ya taimaka, in ya ƙaryata ma bai cuce ka ba. Na'am, da wuta aka jona? Ya za a hada aiki da wuta jona mana?
الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To kowa ya samu natsuwa, mu ɗora inda muka tsaya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala tasubbul lazina yad'una min dunillahi, kada ku zagi waɗanda suke bautawa wani ba Allah ba. Me zai faru idan kun zagi gumakansu? Fa yasubbullaha adwan bighairi ilmin. Su in sun tashi mai da martani za su zagi Allah ne saboda gaba, bi ghairi ilmin, kuma saboda jahilci. Sai Allah ce kazalika.
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Allah ce haka muka ƙawatawa kowace al'umma aikinsu. Saboda haka akwai wanda gunkin nan zai iya yadda a mutu dalilin gunki saboda yadda da ya da shi. Don haka kenan Alƙur'ani shi yake gaya maka Ga mai bautar gunki, ga mai bautar Allah, ka yi abin da ka fahimta, shi ma ya yi abin da ya fahimta. Sai Allah ya gaya wa duniya, wa kulli ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Mu saurari ayoyin nan ɗaya bayan ɗaya. Allah ce wa kulli ibadi, Annabi Muhammad, ka gaya wa bayina, ya ƙulun lati hiya ahsan, su faɗi magana wadda take ita ce mafi kyau. Shine kenan duk wanda za ka gaya wa ba, shine wa kulli ibadi, ka gaya wa bayina, ya ƙulun lati hiya ahsan. Duk wanda ya gaya ma mummunan magana, kai mai da mashi kyakkyawa. Addini ba naka ba ne, na Allah ne. Barazanar ka ba ta sa a yadda. Idan kai ma mutum barazana ya ji tsoron ka yadda, ranar da baka nan zai karyata. Amma idan dalilai ya sa ya yadda, shi ma mai gayawa wani ne. Sai Allah ya ce wa qulu nasi.
وقولوا للناس حسنا.
Allah ce ku ga nan ba a ce wa qulu lil mu'minina ko wa qulu lil muslimina ba, a'a, wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Saboda haka sadda ka gaya wa mutum mummunan magana, a lokacin zai ci gaba da nazarin da ya za a ya baka haushi. Don haka zai iya faɗo wani abu na ɓatanci don ya ɓata maka rai. To sai Allah ya karantar da mu yadda ake zama da al'ummar duniya lafiya a harkokin kasuwa da su, kuma kowa na addininsa. Wannan shi ke nuna maka kenan duk mutumin da kaga ya tada hankali bai fahimci Qur'ani ba. Allah ce la yanhakumullahu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Ina son dukkan musulmai mu yi haƙuri, mu maido hankalinmu wuri ɗaya, mu kalli abin da wannan ayat take gayawa duniya. Allah ya ce la yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hana ku mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku cikin lamarin addinin ku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su zo da niyyar su yaƙe ku su fidda ku daga cikin gidaddajin ku ba. An tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu ɗa'a irin ta mu'amala, kuma wa tuqsidu ilaihim, ku kyautata masu. Ku kalli wannan aya, wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci. Nan fa wanda hadisi za mu ci gaba don za mu zo da hadisan da suka nuna da kaga mutum ma in bai musulunta ba aka ce kashe shi. Za mu zo kan hadisan da suka ce idan mutum ya musulunci ya fasa, shi ma ka kashe shi. Duk yaƙin da ake duniya yau a makera, na yi alkawarin sai na karanto hadisan da suka tada hankalin duniya. Sannan kuma za mu kawo ayoyin da suka kawo yadda za a yi a zauna da duniya lafiya. Kuma duk irin ƙiyayyar da kake gani ana Yahudawa suna wa addinin Musulunci, musulmin suka ja abun, ga dalilan. Duk sanda ka je ɗaukar karatun Fatiha sai a ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai a ce al maghdubi alaihim Yahudawa ne, waladdallin kuma Nasara ne. In kai magana sai a ce ai la tattakizul Yahuda wan nasara auliya. Saboda haka kakkuriki Yahudawa masoya. Sai Qur'ani ke gaya maka su Yahudawan laisu sawa'an, ba iri ɗaya ba ne. Idan dan an waɗi mutum an faɗi laifin shi, shikenan duk zuri'a su lalatattu ne. Me yasa Allah ya ce wa kana linsanu kafuran? Allah ya ce mutum kafiri ne, da kai da ubanka kenan duk kafirai ne. Ashe ayat tana da dalilinta. Me yasa aka ce innal insana la zalumun kafar? An ce mutum azzalumi ne kuma kafiri ne. Wa kana al insanu aksara shay'in jadalan. An faɗi muni irin na mutum, ya nuna jadalan duk inda mutum yake shikenan kafiri ne ba musulmi. To can ma da aka faɗi Yahudawa aka faɗi laifinsu, ai Allah ya ce ma laisu sawa'an, ba ɗaya ba ne. To amma za ka tadda duk inda hadisai suke suna nuna maka ƙiyayya tsakaninka da Yahudu. Saboda haka yanzu ma in mutum ya fara wani abu sai a ce to ai Yahudanci ne. Allah kuma ya ce ma laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati. Yahudu da Nasara ne aka ce ulaika minas salihina. To amma yau an ce ma ghairil maghdubi alaihim, ba sunan Yahudu wurin fa, ba sunan Nasara, amma sai aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wai Yahudawa ne da Nasarawa. Saboda haka Kai duk inda ka ɗauki ba Yahude maƙiyin Allah ne. Don haka za mu karanto hadisan da suka nuna idan ka haɗu da Bayahude kana ganin shi ma wai kashe shi. Don haka a nan za mu biyo wannan karatu ɗaya bayan ɗaya idan Allah ya ba mu dama mu kai shi yadda muka ɗauko shi, duk da cewa gari ne na hadari. To ga yadda Allah ya gaya mana yadda ake zaman duniya lafiya, kamar yanzu Najeriya da muke ciki. Ba musulmin da ya isa ya ɗaga yatsa ya ce sai ya kori Kirista daga Najeriya, kuma ba Kiristan da ya isa ya ɗaga yatsa ya ce sai ya kori musulmi daga Najeriya. To tunda Allah ya yi mu ƙasa ɗaya, kuma Allah mai girma da ɗaukaka da ya yi mu ƙasa ɗaya shine alimul gaibi, walau sha Allahu lahadan nasa, da Allah so sai shiryar da kowa. Amma da Allah ya aje mu ƙasa ɗaya, arzikin duk da ke Najeriya na Kirista ne, na musulmi ne, na pagan ne ma wanda bai da addini. Da haka tun da baka iya kora ta ƙasa, ban iya kora ka, mi ya rage? A haɗu a zauna lafiya. Kuma wannan Ƙur'ani da muka zo mu tallata, duk wani addini da yake so a fahimce shi sai ya fake da Ƙur'ani a saurare shi. Kafin isowar ahalus sunna ɗariƙa suka fara zowa ƙasa, za ka samu dukkan alfaharinsu za ka ji ana cewa shak wane ‘ya'yansa guda kaza ne suka haddace Ƙur'ani, kuma wannan abun shine darajar shi, shine ƙima shi, kuma da Ƙur'anin ne shine adon gidan. Duk wani da ka sani an ce ai profesa ne ɓangaren ɗariƙa, za ka samu mahaddacin Ƙur'ani ne. Mu ɗauka muna da babban shehi a ƙasa wanda duk musulmi suna girmama shi, shine Shek Dahiru Usman Bauchi. A duniya bai da wani abu sai hadda Alƙur'ani wanda ya dogara da shi. Dukkan zuri'arsa in za a hira da shi yau gobe, kafin ya fara magana ma sai ya ce ‘ya'yana guda kaza suka haddace Ƙur'ani. Shine daraja, shine kimai, kuma kowa na girmama shi akan haka. To da aka yi gaba, ɗauko mana ahlus sunna da suka iso, su ma masu jan baki aka samu masu zaƙin murya, Katsinawa da 'yan Bauchi. Haka ne ko ba haka ba? Ƙawa'idi suke ja, Akhdari suke ja, mi suka ja jama'a suka zo? Ƙur'ani cai suka ja aka matso wurin, sai ka shigo ɗaki a buɗe ba wani littafi. Amma kan mumbari da mi aka kira ka? Da Ƙur'ani aka kira ka. Cire shi, duk abin da ya samu mumine ni ma ya same ni, kashe abin. Sannan da Shi'a suka zo shari'a da mi suka ce za a yi? Cewa suka ya za a yi a zo a yi shari'a da Ƙur'ani. Mutane da suka ji suka yi mi? Suka matso. Saboda haka duk wani musulmi mai sallah in kana so ka jawo hankalin shi, Ƙur'ani za ka gwada mashi, sai dai bayan kun ɓoye ɗaka ka ɗauko mai wani abu. Amma a sadda za a tallata duniya da Ƙur'anin ne. In yanzu haka ka saurari su dais, duk wanda ya san shi duniya, in ma ya san wasu hadisai duniya, ba da su aka san shi ba, da Ƙur'ani aka san shi. In yau za ka kamo Ka'aba, a Ka'aba ba abun da ake ja cikin masallacin kullum sai Ƙur'ani. Don haka ashe laqad anzalna ilaikum kitaban fi
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Yan yaddin kenan. Allah ce laqad anzalna ilaikum kitaban, Allah ce mun safka maku da wani irin littafi, fihi zikrukum, cikin shi mutuncin ku yake, mutuncin ku da kima ku da darajar ku da ɗaukakar ku cikin wannan littafi ciki yake. Shi ya raba ka da kowace irin dabba. Dalilin da yasa baka iya auren uwarka saboda Qur'ani ne. Akuya da ba a saukan mata ba, dan akuya bai da uwa, bai da kanwa, bai da yaya, a take su ne uwarshi, su ne matan, su ne komai. Domin Allah ya haɗa ku ne a babi ɗaya, ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in.
والله خلق كل دابة من ماء.
Da kyau.
فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين.
Kyau. Ka ji ka kai ma ka fito a wannan babin, wa minhum man yamshi ala rijlaini. Amma me darajar ka da kimar ka? Aka baka littafi, aka gaya ma riƙa sa sutura, aka gaya ma wannan surikinka ne, wannan babanka ne, wannan yayanka ne, wannan kanwarka ce, wannan yayarka ce, ga yadda ake raba gado, ga kuma yadda ake auratayya, kaza ya halatta ka aura, kaza bai halatta ka. Wannan littafin duk Abin da ka sani na daraja ka da kima ciki ne, in ji Allah. Ya ce to afala ta'qiluna, yanzu ba za ku hankalta ba? Amma sai aka zo aka maida mana littafi abun kyama, aka maida musulunci wata mummuna sura da an ce kai musulmi ne ma an ga dan ta'adda. Saboda duk ƙasashen da ka sani sun ci gaba, idan za ka kamo satellite a Turai, ba abin da za ka gani sai ka ga irin mashina iri-iri. Za a ce wannan mashin ga yadda yake yi ya noma, ga yadda ake kiwon kaji, ga yadda ake girka abinci, ga sabulu ya fito kwanan nan mai sa kaza, ga wata allura mai kashe kansa. Da kullum aikin kenan, labari suke na ci gaba. Kamo Siriya, ƙasashen Larabawa, kamo Yaman, ƙasashen Larabawa, su kuma kana kunnuwa bam zaka ga yana tashi. Saboda haka kullum su kuma aikin su hadisai sun hada su fada. Kuma ina tabbatar maka fadan da ya kullu sala hadisi, yanzu ka fara wa'azi, wallahi azimi kafin matsalar ta warware sai ka shekara 100 kana yi duk jajircewarka. Dalili, saboda akwai ɓangaren sunna, akwai ɓangaren shi'a, kuma masu rawaito hadisin su ma ba iri ɗaya ba ne. Rijal na shi'a daban, rijal na sunna daban, rijal na ɗariƙa daban, kowaɗanne marwaitan hadisansu daban, ba wanda ya yarda da wani. Amma in za su miƙe sallah, za ka samu littafi ɗaya suke yin sallah da shi. Alƙur'anin nan ƙwara ɗaya ne. In ka tambayi ɗariƙa wal'adiyati, ya san ko sura ta nawa ce, ya san a inda take, bai magana wata wal'adiyati sai ɗayan nan da ka sani, ita yadda da ita kai. Amma da ka duba waɗannan littattafan sun raba kan al'umma. To a nan me zai taimake mu ya al'umma? Tun da Allah ya ba da saƙo da kanshi, mu ɗauko saƙon Allah mana, mu bar na mutane. Shi wa Allah da ya yi ɗan adam ya ƙera shi, ya ƙirƙiran masa manuwal. Ɗan uwana, yanzu bature idan ya maka wannan injin ko ya maka mota, zai haɗo ta tare da littafi na musamman. Wannan littafin zaka ga in waya ce, ga hoton waya, ga hoton malatsi, ga hoton batir capacity ɗin shi, ga komai a jikin littafin. Me yasa yayi wannan littafin? Saboda duk duniya ba wanda ya kai shi sanin wannan waya, dan shi ya yi ta. Saboda haka idan kana son waya ta quality, zai gwada ma ga yadda ake amfani da ita ba za ta lalace da wuri ba. Kuma in ta lalace, sai ya gwada ma to ga hanyar da zaka bi ka gyara. Dan mi? Dan shi ya ta. To shi kuma Allah da ya zama shi ya kirkira dan adam, shi ma da ya mulmula shi ya turo shi, sai ya haɗo shi da wannan littafin nashi. Wannan littafin shine zai biya riƙa karantawa, ba zai lalace ba. To in aka samu matsala ya lalace fa, shi littafin da shi za a ɗauko sai a karanta sai a gyara. To amma sai ka aje, sai ka jira mutum ya yi maka wanda ba shi ya yi ka ba, bai san ka ba, kuma shi ya littafi a kanka. Kuma da baka da wayo sai ya gaya ma akwai lada. To ladan nawa zai ba Allah? Za a je a tilasta a ce ya biya wannan lada, ko shi zai ba da? Shi dai da zai yi, ya yi shi ba umarnin Allah. Sadda zai rubuta littafin ya yi shi ba umarnin Allah. To da karanta littafi dole ana neman lada. Waye zai ba da lada? To tunda shi zai ba da lada, shin ka jira ya sa ka koko kai za ka koma gefe ka yi kuma ka ce lallai sai ya ba da lada? Shi yasa ce ma ala lahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Sai da aka kawo ala huruful muqadda'ati litanbihi, sai da kamar a ce eh kuwa jama'a, shine ma'ana ala ɗin nan, cewa kowa ya saurara. Jalbul aqli ila ahammiyati ma zukira, jawo hankali saboda mahimmancin abin da za a faɗi ma. Kamar kuna labari da mutum yana yi kana sai ka ce kai baka ma sani ba. Cikin yanayin labarin da ake ka ƙara jawo hankalin shi. Shine aka ce ala, ku saurara, lahul khalqu, halitta ta Allah ce da ya tashi ba wanda ya taya shi. To tunda shi yayi, wal amru, to umarnin ma shi ke badawa. Amma ba wani wanda bai yi ɗan adam ba kuma ya zo ya bashi umarni. Shi yasa Allah ya kawo wata aya ya tambayi duniya, wallahu faddala ba'dakum ala ba'd.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما
Girma da ɗaukaka ya ce, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah shi ya fifita sashin ku akan sashi ɓangaren arziki, wani ya fi wani kuɗi. To ina son kowa ya samu natsuwa a ji wannan misalin. Sai Allah ce faman lazina, kan wanda ya ƙara taɓa min komai a kayan kuma ya man shiru don darajar Qur'ani. Allah ya tambaya ya ce faman lazina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa'un. Allah ce a tambaye ku, shin waɗanda aka fifita arzikinsu zai yi su kira barorinsu? Su waɗannan barorin fahum fihi sawa'un su zama ɗaya cikin dukiyar nan tasu. Kana da arziki amma kana da yaran gida, sai ya zama yaran gidan nan yadda za ka shiga akawun ɗinka ra'ayin kanka, ka gina gida ko ka canza aure ko ka canza gida ko ka yi wani kyauta ko ka biya masu wani Makka, sai dai wani bawa mai shara tayis shi ma cikin dukiya sai dai ya ɗiba, ba ka sani ba, sai dai ma ka ji ya ce ya biya ma wani Makka, ya gina ma wani gida, ya sai ma wani motoci, wuri kaza ma ya tura tallafi, yana wadaƙa, sai dai ka ji ya canza aure, ya gina wani gida can daban, ya ce wannan ya masa kaɗan. Tambaya ce nan Allah ya faman lazina fuddilu, waɗanda aka fifita zai yiwu biraddi rizqihim su mai da arzikinsu ala ma malakat aymanihim akan bayansu, fahum fi sawa'un su zama ɗaya su da su. Sai Allah ta afa bi ni'matillahi zan, to da ni'ima Allah kuke jaya, shi kuma Allah yayi duniyar shi, yayi mutanen, yayi arzikin, yayi komai, amma kai ka shigo cikin bayin kana cewa in aka yi kaza to mutum bai da sallah. Kawai ba a ce kawo aya babu, in kai kaza in kana son sallah ka ta jaririn gure uku in jiwa ba aya. To nan fa arziki ne na duniya tsakaninka da bawa, kawai yarjejeniya ce amma ba halittawa. Kai bawan nan kai ka halitta shi? A'a, kawai yarjejeniya ce. In idonsa ya tsaya kana iya maidawa? Duk in ya tashi mutuwa yau kana iya hanawa? To shi kuma bawan nan kada a manta, masu shigo da abin nan a bar komi a yi haƙuri, wasu mintuna ne a yi su a gama a tashi, kar wanda ya shigo da wani abu, wani ci ko sha ko nan an yi wurin gidan cin abinci da sha, an ci abinci an sha, saboda haka a yi haƙuri a yi karatu. Kada a shi Qur'ani da kaji cewa an situ ba da wasa ake yi ba. Kai mai ɗauka mai da ruwan nan, waɗanda suke mana surutu kuma su bari. Magana Allah nan hazowa muka yi mu kore ka a haɗa magana kowa da ta Allah, ku kuma kuna kawo taku. Kar ka manta da muhimmancin abin da ya tado ka daga inda kake. In na fara wannan aikin ban son in ga wasa, ban so in ga dariya, ban so in ji surutu, ban so in ji komi, mu bari mu ji magana Allah. Wasu 'yan shekaru ne suka rige mana, muwa mu yi su mu ƙare, mu samu damar da za mu, tun da muka tashi da sa aikin kanmu muke yi, yanzu mun zo ne mu zanna mu yi na Allah. To mu yi haƙuri cikin wannan ɗan lokacin mu yi mu gama. Shine nan Allah ya tambayi duniya ya ce shin faman lazina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanihim fahum fihi sawa'un, zai taɓa yiwa? Nan kowa ya ce abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai da dukiyarka bawa yayi abun da yake so ciki kace bai yiwuwa. To amma ka yadda da kai da kayan duniya duka dukiyar Allah ce. To a wannan ɓangaren umarni dole ne ka ban ma Allah, shi ya yi halitta, shi zai ba da umarni ya ce a yi kaza, kuma shi zai ce a bar kaza. To mine ne farkon abun da ya fara ya matsa duniya? Shine mutane su ma sai suka ce za su ba da doka. Mutum ya ce shi ma zai ba da doka, amma ina suka samo gurbin? Sai suka fara ƙirƙiro abin, suka fara cewa to ai annabin da aka aiko shi ma ya yi nashi bayanin. Amma idan ka ɗaga littafin Ƙur'ani ka ce littafin Allah, to tun da littafin Allah ne magana Allah ne ciki. Amma sai a ɗaga littafin Bukhari sai a ce annabi ya ce cikin littafin Bukhari. Wannan yana ɗaya daga cikin nau'i na ha'inci. A ƙa'idar littafin mutum, wanda ya yi littafin shi za a ce ya ce. Amma littafin ya kamata a kira shi littafin Muhammad, sai a ce ga maganar Muhammad ciki. Kamar yadda littafin Allah, alamtar ila allazina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi, littafin Allah ne, da haka maganar Allah ke ciki. Dan haka sai ya zamto Tarihi mun karanta duk waɗanda suka yi hadisai kaf ɗinsu sai bayan annabi ya rasu. Wanda ya fara rubuta littafi, annabi ya rasu da shekara 82, shine Imamu Malik ya fara ɗauko littafi. Shi ba ran nan ya rubuta ba, haihuwarsa annabi ya rasu ne da shekara 82 aka haife shi. To ko da radda aka haife shi, dama yana zowa duniya da alƙalamin shi ya zo, bai jira aka kai shi makaranta ba, yana isowa ya ci gaba da rubutu. To annabi ya rasu da shekara 82 ya rubuta wannan littafin. Ya ga annabi? Kuma wannan ba wani malami mai shakka kan haka, kowa ya san haka ne. Don haka idan kuma ya ce wasu ne suka gaya mashi, to Allah ya gaya mana annabi ya rayu da munafukai bai iya gane su. Shi kanshi maradu alan nifaqi la ta'lamuhum, sun goge kan munafurci, la ta'lamuhum, baka iya sanin su. Don haka ashe duk mumine su yi haƙuri, littafin da Allah ya baka, shi Allah shi ya yi ka, shi zai baka doka. To mu dawo kan abun da ya hana duniya ta zauna lafiya, shine ka ɗauka duk wani musulmi da ka gani, idan duk wani mutum da ka gani in bai musulunta ba, ka ga abun kisa, to shi zai hana duniya ta gane. Tambaya farko, Annabi Muhammad sadda ya zo, kowa ya san Ƙur'ani? Bai sani ba, ko ya sani? To tun da sadda Annabi Muhammad ya zo ba a san Ƙur'ani ba, shin da ya zo kiran al'umma zai ci gaba da yi ko ya ƙasu? Kiransu zai yi. Don haka kenan kai ma musulmi duk inda kake kiran al'umma za ka yi, ba faɗa da su za ka yi ba. Sai aka ba mutane addinin a baibai, aka ce to wanda bai yadda ba abokin faɗa ne. To inda annabi sadda ya zo da littafin haka ya yi, da bai samu waɗanda suka bi shi aka yaɗa da'awai ba. Shin tun da wahayi ake mashi, idan bai faɗa ba akwai wanda ya san an yi wahayin? Saboda haka ashe a lokacin da zai zo ya faɗi kuwa ba da faɗa ba ne, an ba shi tsarin faɗin udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Allah ce udu ila sabili rabbika bil hikimati. Annabi Muhammad, ka kira mutanenka zuwa ga hanyar Allah. Da ya ake kira? Sai aka ce bil hikimati ake kiran nan, da hikima da tsari ake yin da'awai. To ashe tunda da hikima ake yin ta da tsari, shin yin faɗa da mutane akwai tsari a ciki? Babu tsari. Ashe zowa za a yi a karantar da mutane a nuna masu. To da Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya maku, ya ce la yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hane ku ba, lam yuqatilukum fid dini, waɗanda ba su yaƙe ku cikin addini ba, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidaddajinku ba. Allah ce an tabarruhum, ku yi masu ɗa'a ta zamantakewa, wa tuqsidu ilaihim, kuma ku yi masu adalci. Dibi fa arna ake magana nan. Sai Allah ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To sai aka ce ga wasu kuma a gefe suna jifan ku da sharri, suna maku kalmomi na jifa, su kuma ya ake zama da su? Waɗannan su ana zanne lafiya ne, ba su taɓa ku ba. To sai aka samu wasu su kuma, ya Allah mutanen nan musulmai ne da ba su fahimce ku ba, a'a ba musulman ba ne ba ma kwata-kwata, a'a wani abokinka ne ko ɗan uwanka wanda yake maka wani makirci kafin ya fahimce ka, to ya Allah ya ce ka yi da shi shi? Sai Allah ce idfa.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to idfa billati hiya ahsan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda ya yi maka sharri to kai mai da masa da alkhairi. Mutum ne ya yi maka sharri, sai Allah ya ce to kai yi masa alkhairi. To me zai faru, me sakamakon da abin zai ba da? Ya kamata ka gano to me amfanin abin, sai Allah ya gaya ma. Ya ce fa'izan lazi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya zama tsakanin wanda kai da shi akwai gaba, sai ya zama ka annahu waliyun hamim, yanda ka san wani abokinka majibinci haka zai koma. Mutum ne ya maka sharri yau, kai kuma sai kai masa alkhairi.
Gobe ma ya ma kulla kulla kuma ka gane, sai ka maida masa da alkhairi. Jibi ya ƙara yi, ba ku yin wata haka nan. Idan ya daure ya yi wata, to ba a wata 2, ba a shekara ana wannan mu'amalai. Muna buga misali yau da kullum. Mutum ke zuwa a ce yana da shi shago gare shi na sai da shadda da yadi, ga kuma wani tela can, shi kuma telan kullum aikin sai yi ma wannan shari, yana cewa bai sayo shadda mai kyau. Sai ya zama kai kuma da ka gama sai da mashi sai da sai ka ce to amma ina da tela gwani ƙwararre, in dai kana son ɗinki yanzu ai ma kuma shafshaf mai kyau, zo in kai ka wurin shi. Ga cika alkawari, sai kai je ya gwada kai ce to gashi nan ka gan shi wannan, ai duk garin nan da wannan muke ji ɓangaren ɗinki. Gobe in aka ƙara sai ka ci gaba da yi mishi haka nan. Laƙani ne Allah ya ba da wannan, ba ruwanka da wani laya ko rubutu ko shaƙa ko wani abu. Allah ya ba da laƙani, ya ce duk wanda ya yi ma sharri yi mai alkhairi, Allah ya ce zai magance wannan. Kakka sha kai wanka, kakka bari wani tsoho ya ma ƙarya duniya. Ga laƙanin kyauta, kuma kakka jira wani ya ce na baka. A'a, Allah ne ya ba kowa duniya, ba sai wani ya ce a'a ai tun da baka ba da sadaka ban baka ba. Shi wannan ba dadde ne. Idfa billati hi ahsan, duk wanda yayi maka sharri Allah ce yi masa alkhairi. To me abun? Sai Allah ce in kai haka fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.